Lafiya. Jikin ba sanye lafiya dai ko? To, alhamdulillah.
Mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, shi ya umarce mu da mu shiga birni da ƙauye, saƙo da lungu domin tallafa al'umma. Wannan abokiyar aiki na ce za ta shiga gida domin ɗaukar sunayen.
Wannan ya yi daidai. Hukumar SEMA kenan, wanda suke shiga sako da lungu suke taimakon al'umma, su taimaki marayu, su taimaki gajiyayyu, masakai da masu ƙananan ƙarfi. Ballantana bana man sha wahalar noma. Duk da ma mun ji a radiyo ana ta faɗa wannan hukuma za ta zagaya gida-gida, lungu da sako don tallafa al'umma.
Baba, Kakata da jiya ta buɗe talbin.
Na'am.
Na gani ana ta faɗa Mai Mala Buni yana ta aiki.
Mai girma gwamnan jihar Yobe taura biyu kenan yake taunawa. An ce ba ta taunuwa, to shi fa tana taunuwa a gurin.
Kuma tana kike tauna.
Domin na farko dai shine gwamnan jihar Yobe.
Wannan gaskiya ne.
Na biyu kuma, kar ku manta, shine yake riƙe da jam'iyyar APC rankatakaf.
Wallahi.
Kuma bawan Allah nan shi ya kawo mana ci gaba a cikin jihar nan tamu ta Yobe, domin ya gina mana manya-manyan katafaren kasuwanni.
Wannan gaskiya
Dan aka ƙarshen zaman banza a jihar.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
To bari in gaya ma.
Na'am.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, bari ka ji kirarin sa. Dubu jiran mutum ɗaya kan ɗaki sai an taru, marka markan dutse ka fi gaban aljihu, uban mana uba mai uban ma kai ne ubansa. Mai Mala Buni kai jirgi ne ya ɗau mutum ya ɗau kayansa.
Wannan
In ya gaddama baba, gidan ma gaba ɗaya Mai Mala Buni ɗauka yake.
Ai shi yasa duk lokacin da ka gan shi kuma ga Dr. Goji, shi ne yake jagorancin wannan hukuma ba ta ba da agajin gaggawa. To shi ma Dr. Gojin hannunsa haka yake.
Wallahi abu
Shi yasa muke ce masa hannun dama ka raba ka ba kowa, Dr. Goji.
Wannan gaskiya
To mun gode, madalla. Sai ku je ga wasu mutane can su ma a tallafa musu.
Eh, malam sannu, sauka lafiya, sauka lafiya.
Wannan hukuma, irin ƙoƙari da wannan hukuma take bisa jagorancin Dr. Muhammadu Goje, kana da labarin wannan hukumar idan aka yi ƙasar gobara, ba ma iya gobara ba, ko ruwa ya ci guri ko ibtila'i ya faɗa mutane, suna jin labari za su zo a guje da jiniya a taimaki wanda abin ya faru gare shi.
To kai ai kai ne tabbas, kai da abun ya faru a maƙotanka, kai da kaga zahiri.
Wannan saƙo ne daga Abubakar Kyara Abubakar, ciyaman na Yoya.